Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Gidan Magajiya mallakar Ummu. Ko dai kar ku manta ku ci gaba da yi mana comment, like and sharing, hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce da taku kamar kullum, Shamsiya Salihu Sharif. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Magajiya, babi na 19. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. A bakin titi suka tsaya suna neman abin hawa, da sauri Muzaffar ya sauke glass ɗin motarsa. Tabbas ita ce, nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Tsayawa ya ga ikon Allah, cikin sa'a duk suka samu abin hawa. Amma wannan karan guda biyu ta taran musu. Hawa suka yi ta hau tare da su Dinana da Rabi, ta Masar da Asho suka hau ɗaya rajan siyayi. Waya Muzaffar ya ɗauka ya soma lalaban layin Asif, har ta tsinke bai ɗauka ba, tsaki ya ja ya ajiye wayar. Kana yi wa motar saki ya tada ita. Sai da ya kusan zuwa gida sai ga kiran Asif ya shigo wayar tasa. Da sauri ya ɗaga ya saka ta a speaker, kana ya ce, "Yanzu yanzu nan na ga budurwarka." Haɗa rai Asif ya yi tamkar yana gabansa ya ce, "Kai, lafiyarka kuwa ƙalau kake? Wallahi ka ajiye maganar wasa, yanzu yanzu nan na ganta ita da mutanenta sun fito daga shagon Salmanu, yaran nan da ka buɗe man shago." Ajiye kofin hannunsa Asif ya yi, kana ya ce, "Me ta je yi?" Muzaffar ne ya ce, "Wallahi ban sani ba. Amma ka kirawo Salman ɗin ka je, ka san fa ana yawan kawo min ƙorafinsa yana saka wasa a cikin sana'arsa. Wataƙila ita ma yi mata wasa ne akan ɗinkinta, shine ta mai gayyar 'yan iska. Ok, sai an jima." Bai jira mai kashe wayar. Kiran layin Salmani ya yi bugu ɗaya ya ɗauka, cikin girmamawa ya gaishe shi. Amsawa ya ci gaba da cewa, "Yanzu me ya faru a shagonka?" Gumi ne ya wanke wa Salmanu fuska, wato dai yana tare da munafukai a tattare da shi. Labari har ya je mai, bakinsa yana rawa ya ce, "Oga, babu abin da ya faru." Asif ne ya ce, "Ka san dai babu abin da na tsana sama da ƙarya ko? Ka turo min dukkan abin da ya faru tunda akwai CCTV kyamara." Yana kaiwa nan ya kashe wayarsa. Honi, ɗagowa ya zuba mata narkakkun idanuwansa. Gabanta ne ya faɗi, amma sai ta dake ta ce masa, "Honi, har yanzu fushi kake da ni?" Ɗauke kansa ya ce mata, "Menene?" Kuka ta rushe da shi, rungume shi tai tana kuka, bai hana ta ba, haka kuma bai rarrashe ta ba har ta mai isarta. Ƙara gyara kwanciyarta ta yi a jikinsa, a hankali ta fara magana, muryarta a dasashe ta ce masa, "Sweet, ban san ka da riƙo ba, amma a wannan karan ka juya min baya, ba kuma ka cin abinci na. In na yi maka magana ba ka amsa min, ko kuma ka amsa min a taƙaice, don girman Allah ka yafe min." Baya son wasu ƙananan maganganu, don haka ya haɗe bakinsa, shi ma daman a buƙace yake da ita. Cikin zafi-zafi yake yin komai. Mantawa ya yi da dukkan wani kunci da ta ƙunsa mai, wato dama an ce tsakanin miji da mata sai Allah. Kano, unguwar Ƙofar Mata. Kai, tsaya tsaya tsaya. An zo fa, wallahi kana gota gidan nan sai ka dawo baya. Ina yi maka magana tamkar wani kurma, ka yi min banza? Mai mashin ɗin tsayawa ya suka sauka. Kuɗinsa ta ɗauko ta bashi cikin hassala ta ce masa, "Karɓa mana, ka tsaya kana kallo na." Fitowa mai Napep ɗin ya ce, "Anya kuwa kina da hankali? Tun daga zura kika zubo mu mutane sai tsami suke, shine zaki ɗauko 500 ki bani? Tab, lalle yau akwai tashin hankali. Kai, ni kake faɗawa haka jar uban can? Nawa muka yi da kai za ka kawo mu?" Ubanki muka yi, bai ƙarasa maganar ba ta wanke shi da mari. Hannu ya saka zai wanka mata mari, Asho ya riƙe mai hannunsa ya ce, "Wallahi kana kai hannunka fuskarta sai na cire maka kafaɗa." Mai Napep ɗin ne ya juyo ya kalli Asho ya ce masa, "Kai kuma wane ne? Ka san me ‘yar iskan nan ta yi min ne?" Asho ne ya yi mici-mici da idanuwansa ya buɗi baki ya ce masa, "Lallai kai dai an yi ɗan iska. Wa ɗakin tamu kake faɗawa haka? Za ka karɓa koko sai na datse maka maƙogaro?" Ta tabbata dai duniya ta lalace, na Allah sun yi ƙaranci. Malam Murtala, yaushe ka fara yawo gari gari kana wa'azi ba ni da labari? ‘Yan kaji mutane da in sun fito kake bi kana cafkewa, yanzu kenan ka tuba? Magajiya ta faɗa tana zabga mai harara. To Magajiya, ita shirya ba sallama take ba. Ubangiji ya nufa na shiryu, ko za ki dawo da hannun agogo baya ne? A haye ras, haɗare ta tamkar hadari ya gangamo ta ce masa, "Za ka shige koko sai na lakaɗa maka duka?" "A'a, abin bai kai ga haka ba uwar shagalallu, na yi nan. Insha Allahu alkadarinki ya kusa karyewa." Banza ta mai ta ce, "Asho, sake shi ka bashi kuɗinsa, in kuma ya ƙi to wallahi ka ci tsire da kuɗin." Amsa yana cewa, "Allah ya isa sauran kuɗina." Da bai isa ba yayo ka, shege 500 fa muka yi da shi, shine sai da ya kawo ni nan yake wannan tijarar. He he, gashi nan ai da ya ga zai rasa ya karɓa. Asho ya faɗa. Rabi ne ya ce, "Ni fa waɗannan ƙananan tsagerun wallahi barazanar su bata bani tsoro. Magajiya, mu da muka shiga kurkuku menene ba mu gani ba?" Oho, yanzu na gane me kake nufi. Duk inda aka haɗa hanya da shege sai ya nuna halinsa.
Wallahi yanzu yanzu nan zan yi maganin ka. Cewar Asho. Ku dakata kafin ku fara faɗan nan, Magajiya, ba mu kuɗin mu. Kun san shege ba baƙon mutum ɗaya ba ne. Cewar Dinana. Magajiya ce ta ce, na cinye, ba zan bayar ba. Ai sai ka bari mu shiga daga ciki ko? Ya za a yi tun anan za ka yi min zancen kuɗi? To wallahi ba zan bayar ba, na cinye. Sai ku yanka ni ku kwaɗe ta nama na ku cinye sai na bayar. Haka kika ce? Gyara ɗamarar ƙugunta ta yi, ta ɗaura ƙugun nata ta mau ta kama ƙugun ta ce, Dinana. Haka na ce. Ku akan kuɗin ku ba ku da sanayya? Tamkar wacce na ce muku zan gudu ba zan bayar ba? Magajiya, kin fa saba, yanzu yanzu nan sai ki fi ciccike akan ƙarya ki ce kin cinye. Kuma wallahi kwabo na ba za ta yi ciwon kai ba sai kin bani. Ta Masar ya faɗa yana haɗa ransa. Tab jar ubanca. Lallai na yadda. Dukkan wani ɗan bariki kunama ne. Yau shekara nawa muna tare da ku ban taɓa cinye muku haƙƙinku ba. Ba ni na ce ku raka ni ba kuma zan ba ku? Wallahi yanzu yanzu nan zan ce ba zan biya ba, idan kuma na faɗa ta zauna. Sai ku bi wani sarkin ba ni ba. Kin ga, kar ki nuna mana tashanci, har ƙarƙashin gada na kwana. Na rantse da Allah yau ko da aljanu kike yawo wallahi sai kin ba mu kuɗin mu yar hau. Cewar Asho yana wani huhura hanci. Dalla can ku yi mana shiru, motar Hisba na ga tana yawo a nan. A'uzu billahi, kuskura bakinka da haifo. Wannan ai ja mana masifa ne. Rabi, dan kun je kurkuku shine ba za a wayi gari ba ku yi zancen jami'an tsaro ba? To wallahi sai dai a kama ku. Asho ya faɗa yana mai da wuƙarsa cikin jikinsa. Shiga cikin gidan suka yi, amma zuciyar Magajiya ta kasa natsuwa. Kuɗinsu ta zaro ta ba su kana ta ce, kai Asho, kai Asho, cire wuƙan nan a jikinka, in ma zuwa suka suka kama babu kayan laifi a jikinmu. Ƙarƙarinta wa'azi za su yi mana, in yayi wutar duniya, to su ba mu aikin share masallaci da jin wa'azi. Cirewa Asho yayi kana ya ce mata, kuma fa haka ne Magajiya. Ai su ba kamar waɗancan marasa imanin bane ba fa. Ni fa wani ɗaki aka kai ni wallahi bana gane dare balle rana. Kai, wallahi shi ya saka nake wa kaska Allah ya isa. Dinana, ga babban wanda za ka yi wa Allah ya isa can mai kama da Yahudawan farko? Dan an yi kidnapping ɗin matarka babu bincike kawai sai ka kama mu muka mu 'ya'yan talakawa ba mu da 'yancin kanmu ko? Gabansu ne ya faɗi jin sallama, da ƙyar Magajiya ta iya amsa sallamar tasu. Wasu mata ne suka shigo cikin gidan da hijabi da tambarin Hisba a jikin hijabin. Sai a lokacin Falmata ta fahimci cewa uwani ba ta gidan, haka ma kawo. Cikin ƙarfin hali Magajiya ta ce, sannunku, uwanin ai ba ta nan. A'a, gurinku muka zo. Jingina ta a jikin bango ta harɗa ƙafar ta kana ta ce, da alama dai makiya sun yi aiki. To ina jin ku shaf shaf, ku faɗi abin da ya kawo ku. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin jami'an Hisba ɗin. ID card matar ta ciro ta ce mata, suna na Hauwa Ali Mai Allo. Ni jami'ar Hisba ce, an turo ni domin mu kai ku Hisba. Dakata dakata, wane ne ya aiko ku? Kin faɗa min abu a baibai, gara ki fito gwari-gwari yanda zan gane, ko ba haka ba Dinana? Ɗaya ma'aikaciyar Hisba ce ta ce, baiwar Allah ki tsaya mana ta ƙarasa maganar mana. Magajiya ce ta kalle ta kana ta ce mata, ke mataimakiyarta ce ko kuma ‘'yar karera ce? Ai ba ke na yau magana ba ko? Ita na yi wa. Ganin yarinyar ba ta da kunya ta yi shiru, ci gaba da bayanin ta ɗaya matar ta ce, mutanen unguwa sun kai ƙarar ku. Magajiya ce ta yi muci-muci da idanuwanta kana ta kalle ta ta ce mata, yanzu kuma na fahimci inda zancen na ke dosa. Sunayen wa da wa suka yi muku list, domin gidan nan cike yake makil fiye da tunaninki. Sana'a nake rufa wa kaina asiri, ‘yan bakin ciki masu hassada suka kai muku ƙarata. Shine za ku zo ku wani yayime mu tamkar wasu kayan wanki ku zuba a mota? Yanzu dai ni za ku kama don waɗannan su babu ruwansu. Bukata ke kawo su gidan nan. Yar Hisbat ce ta buɗe baki ta ce, ai dukkan ku aka ce mu kama. Da ‘yan daudu uku da ɗan daba ɗaya sai ke. La ilaha illallahu, shi kenan Dinana na shiga uku. Yanzu ina na kama Hisba, cewar ta Masar. Ka ji banza, gyara bakinki ta Masar, menene ba mu gani ba. Gurin DSS fa aka kai mu Abuja birnin tarayya. Kora masa dai, ai mu an sha mu mun warke billahi lazi. Rabi ya faɗa yana turo ɗan kwalinsa gaban goshi. Kun ga mu tafi, ai wannan harkar ba ta gardama ba ce. Mu tafi, Magajiya ta faɗa tana yin gaba abinta. Sidi Nana ne suka take mata baya har gaban motar suka je, ashe da maza suka zo. Shiga motar suka yi tagumi, Magajiya ta fara tunanin rayuwarta ta baya har aka zo bata sani ba. Sai ji ta Masar ya taɓa ta ya ce, mun zo fa. Fitowa dai suka mara mata baya har ofis ɗin OC aka kai su. Zama suka yi suna jiran ikon Allah, hankalin ta Masar a tashe yake sai zara idanuwa yake yi. Domin wannan ne karansa na farko shiga hannun hukuma. Shi kuwa dama Asho ɗan hannu ne ya sha shiga. Ba su ankara ba sai ji suka yi ta Masar ya fashe da kuka. Cikin mamaki kowa yake kallonsa. Ɓara baki ya kuma yi tamkar ƙaramin yaro har da bubbuga ƙafafuwa. Kai dakata, wannan wane salo ne? Faɗa mana inda mafita mu ma sai mu yi, Dina ne ya faɗa yana dafa kafaɗarsa. Bai kula sa ba ya ƙara runtumewa da kuka. Tagumi Magajiya ta zare ta ce, za ka yi mana shiru ko sai na ci ubanka.
In ba haka ba wallahi mu naɗa maka duka, wannan wani irin iskanci ne. Osi ne ya shigo, kujera ya ja ya zauna. Hannu ta Masar ya shanye kamar irin na lalurar mutanen nan waɗanda suka sha ruwan mahaifa. Kana kuma yana da lalar da yawo. Mamaki ne kusan kashe su Magajiya, Magajiya ce ta ce, "Dinana, kaga wani sabon bariki." Magajiya, in kana da rai ai zaka sha kallo. Gyaran muryar da Osi yayi ne ya sa suka bashi nutsuwarsu da hankalinsu. Buɗe taron yayi da addu'a, sannan ya ƙara da cewa, al'ummar wannan unguwa ta Ƙofar Mata ya kasai da Zango sun kawo mana kokenku a kanku, musamman ma ke da kike tara 'yan iska. Wannan ba shine karon farko da suka kawo mana ƙararki ba. Mu nan gurin da kuka gani hukunci muke yi cikin tsarin addini. In Allah ya taimaka har shiriwa mutum yake yi, daman haka muke so mu zama sanadiyar shiryuwar al'umma. Kai Sheikh Ibrahim Albashir, ciro min ɗan kwalayen kansu da zanin jikinsu. Ya faɗa yana nuna Sirabi, Allah ya ja da ranka, kamar wannan bawan Allah fa bashi da lafiya. Baike murya ta Masar ya ce, "Kar ka sake ka taɓa ni, kana taɓa ni zan cire maka 'ya'yan hanjinka." Salati su Magajiya suka saki. Dinana ne ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga wani tsohon makirci, wallahi lafiya ƙalau yake. Kwantar da hankalinka, ai munan da ka gan mu muna da maganin komai, musamman ma masu cutar aljanu kamar yadda na faɗa muku. Na san kun san cewa Hizba aikin Allah ce, abin da Allah ya ce Annabi ya ce shi muke yi." Buga cinya Rabiyar ya ce, Gaskiya fa, domin abin da Sani ya ƙone min ruwan kai wallahi. Yanzu ya shakka kai shi gurin da ake yin ruƙiya kafin mu gama da waɗannan ɗin. Wata ƙara ta Masar ya ƙwalla tamkar zai fasa musu dodon kunne, ya ƙara karkace kai kana ya ce, "Kuna ganin abin namu wasa ne ko? Kana takowa sai na cire maka jijiyar ƙwaƙwalwarka." Ganin kamar zai raina musu hankali, Osi ya tashi ransa a ɓace ya ɗauki wata zabgegiyar bulala ya fara zabga wata Masar. Gantsarewa ta Masar yayi cikin haɗarai Osi ya ce, "Ya sunanka?" Cire ɗan kwalin kansa ta Masar yayi ya ce, "Sunana Sani Badamasi Halluru." Zama Osi yayi kana ya ce, "Yanzu a kirawo iyayenku domin su san halin da kuke ciki. Ke kuma ki kawo saurayinki a ɗaura muku aure, domin kyawun ya mace suturta ce a gidan mijinta." Da sauri Magajiya ta ɗago, yau take ganin ikon Allah. Tamkar wani ubanta yana gindaya mata sharaɗi. Abinda bata gane ba shine ƴan unguwar tasu cewa suke tana zina ko menene. Lallai idan ta koma wallahi za ta ci uban dukkan wani munafiki da munafuka. Gyara zama ta kana ta ce, "Allah ya ja da ranka, bani da wani saurayi. Kuma duk wanda ya kawo maka wannan karar to faɗan hassada ne. Ranka ya daɗe, wannan sana'a fa da ita nake ciyar da iyayena. Ni bana shaye-shaye, bana yin duk wata harka ta banza. Ina kare mutuncin kaina, ko ba haka ba ne Dinana?" Dinana da jikinsa ke tsuma ya ce, "Eh wallahi, mu ma taya ta aiki muke yi tana biyan mu. Kaf cikin mu wallahi babu wanda sallah take wuce shi. Wata rana ma mu ne nan muke share masallaci. Rabi'u da kake gani har jan musalla yake yi, babban limami ne. Ashiru kuwa wato Ashu har koyar da mu ilimin addini yake yi. Sani almajirinsa ne, shine mai share mana majalisi." Osi ɗagowa ya tun da yake wannan hukuma yau shekara 20 bai taɓa cin karo da manyan 'yan iska irin waɗannan ba. Ga kalamai a bakinsu ba a ka da su a magana. Hukumar ba sa kama mutum sai sun yi ƙwaƙwaran bincike tukunna, kana suke kama mutum. Yau an fi wata guda ana kawo musu ƙarar wannan shu'umin gida. Har mai gidan ma yanzu sai sun kirawo. Game rubutunsa ya miƙa wa Shek takarda kana ya ce masa, "Ka miƙa wa Suleiman sannan ka tsaya kowanne a cikinsu ya baka lambar mahaifinsa." Babu musu kowa ya karanto, ci gaba da tagumi ta gabanta na dukan uku uku. Za a yi tashin hankali idan aka ce ta yi aure. Ita yanzu babu aure a jerin abin da ta saka a gabanta. Fita Osin ya yi bayan ya gama musu abin da zai yi. Unguwar Ƙofar Mata. Malam Sirajo, ban san ya zan yi da yarinyar nan ba akan auren nan. A duk binciken nan da na yaron nan ba shi da wani aibu. Duk macen da ta same shi wallahi ta more wa rayuwarta. Ajiyar zuciya ya sauke ya gyara zamansa ya ce, "Yanzu dai ka kirawo su ka ce su turo dukkan wani sauran abun ka bar shi a hannuna. Kaga ka riga ka yi mata wayo ka ce mata auren wucin gadi ne. Kagan aka ɗaura ba sai ya sake ta ba. Zan zauna na fahimtar da yaron nan wannan abin da yake yi tamkar jihadi yayi. Uwa ni ita kuma sai ta ci gaba da sana'ar ta ko?" Ajiyar zuciya kawu ya sauke kana ya ce, "Tam kenan. Yanzu ba ni da kuɗi a wayata amma a ramin wayarka." Bashi yayi ya kira nambar Muzaffar, shiga ta har ta katse ba a ɗaga ba. Kira uku ya mai ba a ɗauka ba. Ajiye wayar kawu ya kana ya ce masa in ya gani zai biyo nambar. Idan ya kirawo sai kai mai bayani. To, Allah dai ya shirya mana yaran nan, ka haife su dai baka haifi halinsu ba. Kullum addu'a nake yi amma abin na Ashiru wallahi tamkar tura shi ake yi. Ka ci gaba da addu'a, addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Abin nasu da sauƙi wallahi tunda baya ɗaukar kayan mutane. Lallai kam. Assalamu alaikum.
Gaban kawu ne ya faɗi ganin jami'an doka, take tuna da maganar Falmata da ta mai ɗazu da za ta fita wai za ta bashi kuɗin belin su. Da ƙyar ya iya amsa sallamar su. Gaisawa suka yi, ɗaya daga cikinsu ne ya ce, sunana Malam Suleiman Yusuf, ni jami'in hukumar Hisba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sirajo, yaran nan sun sake jawo mana wani tashin hankalin. Wallahi aurar da ita zan yi na huta, wannan tashin hankalin har ina. Tunda nake ko gurin yan bijilanti ban taɓa zuwa ba, sai gana har ni ne da zuwa wajen hukumar DSS babbar shaida kwatar Abuja. Malam Sirajo, ai kai Allah ne ya rufa maka asiri Ashiru bai biye musu ba, da da kai za a yi ciwon zuciya da na gangar jiki. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin jami'an Hisba. Su da suka zo tambaya ya dage sai magana yake yi, wace ko guda ɗaya da yake faɗa ba su fahimci me yake nufi ba. Jami'in Hisban ne ya kuma cewa, Baba, dan Allah gidan Magajiya muke nema. Ajiyar zuciya kawu ya sauke ya ce, nan ne. Ni ne nan kawun ta lafiya? To masha Allahu, daman Hisba ce ta aiko mu mu tafi da kai da sauran kuma iyayen yaran. To, lambar su Malam Hamisu ta fito. Ɗan kuka mai jawa uwar shi jifa. Ka san su kenan. Kawu ne ya kalli jami'in Hisba ya ce masa, eh, dukkan mu aminai ne. To shikenan mu je. Jikin Malam Siraja ne yayi sanyi, nan naɗa tabarmar ya wulla ta cikin gida. Bayan layinsu suka shiga gidan Malam Hamisu suka fara zuwa. Sallama suka yi shiru babu wanda ya amsa, ƙara kwaɗa wata sallamar jami'in Hisban yayi. A fusace Tani ta fito tana cewa, me na shi ban bada ba ake kwaɗa min wannan sallamar a gida? Salon a saka hawan jini na ya tashi. Wallahi idan na fito na ji babu gamsasshen bayani, sai na shirara wa mutum mari. Ba na son harkar ciki da wulakanci. Kama ƙugu ta yi lokacin da ta ido huɗu da su Malam Siraja da kawo Bulama. Cewa ta yi, Malam Bulama, daman ku ne kuke kwaɗa min wannan sallamar? A'a, kin ga jami'an Hisba ne suka kama su Magajiya, shine suka zo tafiya da mu domin a yi wa tufkar hanci. Turo ɗaurin ɗan kwalinta gaba ta ta karkace baki ta ce, wallahi babu inda zani. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Banda lalacewa irin ta ɗan yau, mai namiji zai ci a gurin mace, har ya dinga yin aiki a ƙarƙashinta. Mahaifin nasa baya nan, ni kuma wallahi babu inda zani, ina da abin yi. Ha kurum sai da na gama kwaɓa gireba ta ta kwano 5 ga wutan nan da babu tabbas yayin su ɗauke na shiga uku. Sai dai na kai gidan biredi su ga samun su ma su yi min bil, tab wallahi ba za ta saɓu ba. Kawu Bulama ne ya kalle ta ya ce, haba ta ni, ki taimaka ki zo mu tafi, hannunka baya riɓewa kayar. Bulama, Bulama, Bulama. Da sauri kowa ya kalle ta har gira idanuwanta ta kana ta ce masa, gwara na kira ka da sunanka na ainihi ka fahimce ni, babu inda za ni ɗan gudun hijira. Malam Siraja ne ya ce mata, haba ta ni. Ɗan mintunan kawai da zaki ki karɓo ɗanki shine kike cewa sana'ar ki ta fi shi? Matsowa tai tana cewa, gani kama kwalata kawai ka huta. Tun ɗazu nake lura da kai kana miƙo hannu zaka fisgo ni mu tafi. Tamkar wata rijalu da rijalu. Ka manta ni matar aure ce zaka keta haddin aure? Ja da baya yayi ganin abin nata sai addu'a kar ta yi mai sharin da ba zai iya fitar da kansa ba. Kawu Bulama ne ya ce, haba ta ni. Ki biyo mu ki je ki ga halin da ɗanki yake ciki. Durƙusawa ta ta ɗauki wani ƙarfe da suke tara ƙofa da shi. Ɗagowa ta yi a fusace ta ce, za ku tafi koko sai na sauke wa mutum a kafaɗa? Da sauri kawo Bulami ya matsa domin shine na farko da za ta fara saukewa kafaɗar. Cewa ya, Malam Sirajo, mu tafi gidan Malam na Allah, tun kafin a kai mu asibiti jami'an doka ku zo mu tafi. Tsayawa ta ni ta yi ta kama ƙugu ta ce, aikin banza da kar ku tafi mana ku tsaya ku ga yadda ake yin ta mai da yaji. Ni za ku yi maganar banza? Wallahi da kun tsaya da sai na raunata ku. Juyawa suke suka tafi gidan Malam na Allah, yana zaune a ƙofar gida yana karanta Alƙur'ani. Da yake baban Rabi malami ne, ɗagowa ya ce, Malam Bulama, lafiya na ganka da jami'ai? Malam na Allah, yaran nan ne suka kuma jawo mana wani tashin hankalin. Tashi tsaye ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me kuma suka aikata? Ina zan sani, sai mun je can ayi mana bayani. Ajiye Ƙur'anin sa yawa almajiransa magana, babbar rigar sa ya gyara ya bi bayan su. Kowanne a cikinsu idan ka duba fuskarsa cike take da alhini. Banda jami'an Hisba da su mamakin halinta ne suke yi. Gidan Malam Badamasi suka je, an yi sa'a yana nan bai tafi yawon sai da namansa ba. Shi ma biyo bayan sa suka tafi. Titi suka fita, a bakin titi suka tari mai napep suka hau. Har suka isa Hisba babu wanda ya ce wa ɗan uwansa komai. Saukowa suka yi, kawu ne ya biya mai a daidaita sahun kuɗinsa. Kai tsaye ofis ɗin OC aka kai su, da sallama suka shiga, Magajiya ce ta ɗago ta kalli kawun nata. Dina ne ya ce, kawu, ina babana? Ban ga kun taho da shi ba. Kar je shegiyar matan nan ta hana shi zuwa. Kawu ne ya ce, Dina na baya nan. Tab, anamimiya ta yi aiki ko kawu? OC ne ya daka wa Dina na tsawa kana ya ce masa, kai ne ka sa muka kira wasu kokon mu? Yallaɓai, kai ne, a yi min afuwa. Juyawa gun su kawu ya ce, barkanku da zuwa.
Dukkansu ne suka haɗa baki suka ce masa, "Barka dai malam, ya harkoki, ya aka ji da jama'a?" Hannuwansa ya harɗe guri guda ya ce, "Alhamdulillahi, lafiya ƙalau." "Madalla," kawu ya ce masa. Dalilin kama waɗannan yaran shine al'ummar waɗannan unguwa ta Yaka sai ƙofar mata zage zango sun kawo mana ƙararsu ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Musamman ma wannan macen da ake wa laƙabi da Magajiya, tana haɗa gangi na ɓata gari, sannan kuma kusan kullum sai an yi faɗa a wannan gidan nata. Mun gaji da kawo mana ƙararsu da ake yi, allis ɗinsu aka yi mana da hotuna a ciki. Cikin ikon Allah suka shigo hannu ba tare da mun sha wahala ba. Domin sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da kuwa shiri na gaba. Ku dai kar ku manta, ku bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Shin kuna ganin Magajiya za ta amince da wannan auren a Hisba? Kawai ku faɗa mana.